بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na sharhin Kitabun Tauhid na babban malaminmu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya ƙara mana basira, ya buɗa mana zukatanmu da kunnuwanmu domin fahimtar karatun da za mu yi yau insha Allahu ta'ala. Idan ba mu sha'afa ba, mun kasance muna bayanin akan istighatha, neman agaji, inda malam kuma ya mana bayani kan cewar istighatha ba a neman ta sai daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a neman kariya daga gurin kowa sai Allah maɗaukin sarki. Domin duk mutumin da ka kira, ko matacce ne, ko annabi ne, ko mala'ika ne, ko waliyi ne, don ya kare ka ba zai iya kare ka ba. Allahu akbar. A wannan gabar ina tunawa da athar da malaman musulunci suke kawowa lokacin da kafirai mushrikai suka jefa Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin wuta. Suna jefa shi, mala'ika Jibril alaihi salam ya bayyana cewar yana sai ya zo ne don ya taimaka masa. Har yake tambaya Annabi Ibrahim alaihi salam, kana da buƙata? Sai ce, idan zuwa gare ka ne, la, ba ni da buƙata, amma idan daga Allah ne to ina neman agajinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa, qulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Sai wannan wutar ta koma sanyi. Annabi Ibrahim alaihi salam da yake ya san Allah, ya koma ga Allah, ya dogara da Allah, yana neman agajin Allah, sai Allah madaukin sarki ya kuɓutar da shi. Duk wani wanda mutum zai kira ya nemi agajinsa baya ji, ko ya ji ba zai iya yaye maka damuwarka ba. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa, wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Allah ya ce babu wanda ya kai shi bata mutumin da yake kiran wani koma bayan Allah, wanda ba zai taba amsa kiransa ba, ba zai taba biya masa buƙata ba har zuwa gobe kiyama. Saboda haka neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala kawai ake samu. Allah madaukin sarki yana cewa, amman yujibul muttarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Ba Allah ne madaukin sarki yake amsa kiran wanda yake cikin larura ya takura ba a lokacin da ya kira shi? Ba shine mai yaye damuwa ba? Ba shine mai sanya ku khalifofi a doron ƙasa ba? Shin akwai wani Allah koma bayan Allah? Allah ce qalilan ma tadhakkarun, kaɗan kuke tunawa. Wannan hujja Allah subhanahu wa ta'ala yake kafawa bayinsa. Hadith ya zo cikin Mu'jam Tabarani cewar an taɓa samu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani munafiki mai cutar da muminai. Sai wani sashin sahabbai suka ce da wani sashi, qumu bina nastaghithu bi rasulillah sallallahu alaihi wasallama min hadha munafiq. Ce ku tashi mu je mu nemi agajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan munafiki. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji maganar, faqala, sai ya ce, innahu la yustaghathu bi wa innama yustaghathu billahi azza wa jal. Lallai ni ba a neman agaji da ni, Ana neman agaji ne da Ubangiji Allah madaukakin sarki. Saboda haka wannan abin ƙarara yake, ba sai an yi tsawaita bayani ba. Ayoyi ga su da ratata, hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga sunan birjik. Kamar da haka mutum don son zuciya sai ya ce shi san bai yadda ba, zai nemi agaji da manzo Allah, zai nemi agaji da sauran mutane da waliyai da shehunnai da sauransu. Ubangiji Allah ya shirye mu baki ɗaya. Al-Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala yana cewa, ya ce al-istighathatu fi hadha az-zaman bi ghayri Allah. Yace neman agaji na wannan zamani ya koma da wani Allah ake yi. Yace wa hadha mawjudun al-an, ya ce wannan ana samun sa a yanzu. Fa minan nasi man yasjudu lil asnami allati sana'uha bi anfusihim ta'ziman. Daga cikin mutane akwai masu sujjada ga gumakan da suka kera da kansu. Fa idza waqa'u fi shiddati da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan suka fada cikin matsi da takura da tsanani, sai su koma ga Allah suna kiransa, suna masu tabbatar masa da addini. Wa kana alaihim an yalji'u lil asnami law kanat ibadatuha haqqan. A lokacin da suke neman agajin Allah cikin tsanani, kamace su su koma ga gumakansu, in ji fa Sheikh Ibn Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, kamace su su koma ga gumakansu, domin ita suke bautatawa. Ita da suke bautatawa din ta yaye musu, suna da tabbacin cewa bata isa ta yaye musu ba. Illa anna min al-mushrikin al-yawm man huwa ashaddu shirkan min al-mushrikin as-sabiqin. Yace amma daga cikin mushrikai a yau akwai waɗanda suka fi tsananin shirka fiye da mushrikan farko. Mushrikan farko suna bautata gumaka, in sun shiga cikin takura da matsi sai su koma ga Allah suna roƙonsa ya yi musu. Mushrikan zamani sun sha bamban da wa'ancan. Yace fa idza waqa'u fi shiddati, idan suka fada cikin tsanani, da'u awliya'ahum ka Ali wal Husayn, sai su kira majibantansu a ta bakinsu, wanda yake wani yana kiran Ali ya zo ya cece shi, wani yana kiran Hussein ya zo ya cece shi. Wa idza kana al'amru sahlan da'u Allah. Inda lamarin da sauƙi ai da sun kira Allah. Mushrikan farko suna kiran Allah cikin tsanani, amma mushrikan wannan zamani suna kiran wani kuma daban cikin tsanani. Wa idza halafu halafan hum fihi sadiquna halafu bi Ali. Za su yi rantsuwa ta gaskiya sai su yi da Ali ko kuma waninsa daga cikin waliyansu. Idan kuma za su yi rantsuwa na ƙarya sai su rantsa da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, babu abin da ya sha musu kai. Sai malam ya shiga sabon babi inda yake cewa babun qauluhu ta'ala ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasran wa la anfusahum yansurun. Wannan babin babi ne na faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Shin za su sanya wa Allah kishiya? Za su sanya wa Allah kishiya? Kishiyar da bata halicci komai ba, alhalin su ake halitta, kuma ba za su iya ba su nasara ba, su ake baiwa nasara. Ba su ma isa su baiwa kawunansu nasara ba, ballantana su baiwa wani. Haga wannan ka'ida ce, faqidu shay'i la yu'tihi. Mara abu ba zai bayar ba, baka da shi yaushe zaka bayar. A ƙarƙashin wannan babi Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ƙarara cewar waɗanda suke shirka suke neman agajin gumakansu ba su da hujja akan haka, saboda gumakansu ba su halicci komai ba. Allah shi ya halicci komai, shi ya halicce ka, ya halicce su. Ka bar Allah wanda ya halicce ka, ya halicce su, ka je kana neman agajin waɗansu, babu shakka wannan zalunci ne.
Allah madaukin sarki yana cewa wallazina tad'una min dunillah ma min wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Malam ya ce akhbara subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-aya anna al-mulka lahu wahdahu. Allah madaukin sarki ya bayyana cikin wannan ayar cewa dukkan mulki nasa ne. Wa jami'al khalqi tahta tasarrufihi wa tadbirihi, kuma dukkan halittu baki ɗaya suna ƙarƙashin tasarrufinsa da gudanarwarsa. Saboda haka fa huwa al-mustahiqqu lil ibadati li tafarrudihi bi sifatir rububiyya. Shi kadai ya cancanci ibada domin shi kadai yake bantu da siffofi na rububiyya. Kalmulk, shi ke da mulki, wa sama'i du'a, shi yake sauraron addu'o'i, wal qudrati ala al ijaba, shi ke da ikon amsa addu'o'i. Wa laqad nafa Allah ta'ala an tilka al ma'budati hadhihi sifat. Allah madaukin sarki ya korewa wa'ancan abubuwan bauta wa'annan siffofi. Fa nafil mulki فنفى الملك إذ لا تملك أدنى شيء ولو كان حقيرا. Sai aka kore musu mulki, gumakan da suke bautata din sai aka kore musu mulki, ba su da mulki, ba su mallaki mafi kaskancin abu ba. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce ma yamlikuna min qitmir wallazina tad'una min dunihi, wa'anda kuke bautatawa koma bayansa, ma yamlikuna min qitmir, ba su mallaka ba ko da qitmiri ne. Qitmir wani abu ne tsakiyar dabino, ɗan ƙanƙani haka mara girma, ko da wannan abin su ba su mallaka ba. Allah ya ce in tad'uhum, ko da kun kira su, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin addu'o'inku, walau sami'u, ko da sun ji addu'arku, mastajabu lakum, ba sa iya amsa muku. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, gobe kiyama kuma sai su butulce wa kafircinku da shirkanku, ba su taɓa yadda kun bautata musu ba. Hadith ya inganta daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu kala, yana cewa shujjan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yawma Uhud, an ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rauni a fuskarsa ranar Uhudu. Wa kusirat rubaiyatuhu, an karya haƙorinsa lokacin da aka yi yaƙin Uhudu. Faƙala, sai manzo Allah ya ce kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, mutanen da suka ji wa annabinsa rauni a fuska, ya za su yi nasara a rayuwarsu? Sai Allah madaukin sarki ya saukar da aya, laysa laka min al'amri shay, babu ruwanka ko da na sisin kubo ne cikin wannan lamari. Hadith ya inganta daga Abdullah bin Umar, Allah ya ƙara yadda gare su, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, cewar ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana addu'a a duk lokacin da ya daga kansa daga ruku'i, wa fi raka'ati al-akhirati min al-fajr, ko kuma yana qunut, yana addu'ar qunuti a cikin raka'a ta ƙarshe daga sallar subahi. Annabi a lokacin yana tsine musu su kafiran, Allahumma la'an fulanan, Allah ka tsine wa wane, wa fulanan da wane. Ba'da ma yaqulu sami Allahu liman hamidahu, bayan ya dago kai daga ruku ya ce sami Allahu liman hamidahu, sai ya tsitsine wa wannan kafirai. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, laysa laka min al-amri shay, babu ruwanka cikin wannan lamari. Sai ce ar-rasulu abdu min ibadillah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne daga cikin bayin Allah. Allah madaukakin sarki ya girmama shi da risala da wahayi. Allah madaukakin sarki ya turo shi ga mutane domin isar da saƙo. Wannan matsayi ne babba mai girma, daraja ce da babu wanda ya isa ya kai ta, aka baiwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Amma kuma duk da haka muna masu imani cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mutum ne. Abubuwa da suke iya samun mutane na iya samunsa. Yadda muke rashin lafiya, shi ma yana rashin lafiya. Yadda musiba za ta same mu, shi ma musiba za ta same shi. Yadda muke jin rauni, shi ma yana jin rauni. Kamar da ya faru cikin ghazwatu Uhud. Wani lokacin ma abokan gaba makiya sukan wulaƙanta shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An sha jimar rauni a gangan jikinsa, a karya haƙorinsa, har ya fito yana cewa kaifa yuflihu qaumun shajju wajha nabiyyin. Allah subhanahu wa ta'ala ya zarge shi lokacin da ya tsaya yana tsine musu albarka. Amma kuma zargin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa, ai ba ta waya ce gare shi ba. Har yau har gobe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban talikai kakaf cikin halittar da Allah ya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine number 1. Amma kuma wannan bai barin mu kuma mu kai shi matsayin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, mu sarrafa masa wa'ansu ibadun da ba a tabbatarwa kowa sai Allah. Malam ya ce wa fi ghazwati Uhud ibarun wa durusun kathiratun minha. Yace a yaƙin Uhud da aka yi akwai abubuwan izina da yawa da darussa da yawa da za mu karu da su. Darasi na farko, annar rasula la ya'lamul ghaib. Cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Ai da ya san haka za ta faru da shi, za a karya haƙorinsa kuma za a ji mai rauni a fuskarsa, da bai kai kanshi gurin ba, da bai tsaya a gurin ba. Kaga guda ɗaya kenan. Saboda haka ba a cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Amma idan gaibu gaibu ne Allah ya sanar da shi, yana iya sanin wanda aka sanar da shi, wanda ba a sanar da shi ba bai sani ba. Shi yasa Allah ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Abu na biyu da za mu karu da shi cikin yaƙin Uhud shine rashin ɗebe ƙauna daga shiriyar wani. Ko da wani ya yi tamadi, ya yi naci cikin kafirci da ɓata, to ba a cire tsammanin cewa zai shirya, kuma Allah subhanahu wa ta'ala na iya shiryar da shi. Abu na uku, akwai tabbatar da afkuwar bala'i da musiba ga annabawan Allah, ba don komai ba domin su samu lada mai yawa, domin mu kuma mu samu izini daga gare su cewa su mutane ne irinmu, sai mai koyi da su cikin haƙuri lokacin tsanani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthal. Wanda yafi kowa tsananin bala'i da fitina da jarrabawa su ne annabawan Allah, sannan waɗanda suke bi, sannan waɗanda suke bi. Iya kusancinka da Allah, iya girman darajar, iya girman musibarka da jarrabawarka. A wani hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yubtala al-mar'u fi dini, yubtala al-mar'u ala qadri dinihi, fa idza kana fi dinihi salabatun zida fi bala'ihi. Ana jarraba mutum ne gwargwadon ƙarfin imaninsa a addininsa. Idan mutum ne mai ƙarfin addini, mai ƙarfin imani, sai a ƙara maka cikin jarrabawa domin ka ƙara samun ɗaukaka da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Darasi na huɗu, wajibcin sifantuwa da haƙuri da wajibcin ɗaukan cutarwa daga gurin kafirai a wajen da'awa. Iya daga cikin abin da samari yau suka rasa, babu haƙuri ko kaɗan. Kana isar da saƙo ne, dole ka samu tankawa daga gurin mutane, dole ka gamu da ƙaryatawa daga gurin mutane. To yau idan mutum ya zo ya karanta wani hadisi, sai mutane suka yi masa inkari a kai ko suka yi mai ɓatanci a kan wannan abu, sai ka ga hankalin shi ya tashi, Ya koma raddi, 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 raddi akan mas'ala 'yar ƙarama. Sai ka ji an sanya title babba, raddi kaza zuwa ga wani. Shi ma wannan in ya ji wannan raddi ya sake yin wani raddi. Haba, mu mayar da addinin mu raddi baki ɗaya da gaba da ƙiyayya. Duk mutumin da ya ce shi da'awa zai yi, zai ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wallahi tallahi sai ka gamu da challenges, sai ka gamu da ƙalubale, kuma dole ka yi haƙuri, dole ka yi haƙuri. Sai an cutar da kai, ba za ka rama wa kanka ba. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai rama wa kansa abu, ba a taɓa taɓa mutuncinsa ko gangan jikinsa ya rama ba. Amma idan an taɓa addinin Allah sai ka ga idan shi yayi ja. Haka manzo Allah yake. Aisha radiyallahu anha haka ta sifanta shi, man taqaba li nafsihi qat, bai ramuwa. Amma idan ka taɓa dokar Allah, to nan kuma zaka saba da shi, kuma zai saba maka. Saboda haka matasa ayi haƙuri. Allah madaukakin sarki yana cewa laqad kuzzibat rusulun min qablik, haƙiƙanin lamari an ƙaryata annabawa gabaninka kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fasabaru ala ma kudzibu, suka yi haƙuri akan ƙaryatawar da aka musu. Wa udhu, aka ci gaba da cutar da su hatta atahum nasruna, har dai sai da nasarar mu ta zo gare su. To saboda haka dole sai ya faru da kai in zaka ki kira zuwa ga Allah. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya koro hadithin da Abu Hurairah radiyallahu anhu ya karbo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yake cewa lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar, wa anzir ashiratakal aqrabin, ka fara gargaɗin mutanenka na kurkusa mafi kusantar danginka. Yace qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma sai ya tsaya cikin mutanensa. Faqala, sai ce ya ma'ashara Quraish, ya ku taron mutanen Qurayshawa, ishtaru anfusakum la ughni ankum min Allah shay'a, ku fanshi kawunanku daga wutar Allah, ni kam ban iya wadata ku da komai, ban wadatar muku da komai ba, ban iya ceton ku gobe kiyama. Ya Abbas ibnu Abdul Muttalib, ya mutanen Abbas dan Abdul Muttalib, ya la ughni anka min Allah shay'a, ban iya kare ka komai, ban mallaki komai da zan maka ba daga azabar Allah. Ya Safiya ta'ammata Rasulillah, ya ke Safiya baffar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, la ughni anki min Allah shay'a, ki tashi ki rungumi addinin musulunci, gobe kiyama fa ban iya kare ki daga kowa. Wa ya Fatima binta Muhammadin, ya ke ata Fatima yar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salini min mali ma shi'ti, ki roƙe ni daga cikin dukiyata abinda kika ga dama zan baki, amma gobe kiyama la ughni anki min Allah shay'a, ban iya kuɓutar da ke daga azabar Allah. Wannan me yake nunawa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'aiki ne, ya zo isar da saƙo ne, kuma iya da kwaɗayin shiryar da mutane baki ɗaya, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa an anzirin nas. Malam ya ce wa hadha alhadith hujjatun ala man ta'allaqa bin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa da'ahu min dunillahi liyashfa'a lahu aw yadfa'u anhu al-kuruba. Malam ya ce wannan hadisin da muka karanta, hadisin Abu Hurairah cikin Sahih Bukhari, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mutanensa na kurkusa baki ɗaya, ce a ba abin da zai iya muku gobe kiyama. Yace wannan hadisin hujja ne mai ƙarfi akan waɗanda suka ratayu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suke kiransa suna neman cetonsa da kariyarsa daga masifu. Annabi ya ce ba zai iya ba, yaushe zaka tura masa dole? Yace wannan shirka ne babba, ka ce annabi ne zai kuɓutar da kai daga wani abu. A yanzu nan kana duniya a ce motar ka za ta faɗi, ka ce ya annabi cece mu, wannan ka shirka babba, ka shirka babba. Allah ake kira.
Shi ya halicci annabi. To saboda haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Allah maɗaukin sarki muke roƙo ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ɓata ya ba mu ikon ƙauracewa. A nan za mu ji aya. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi.